Ina za ka ci da daddare haka?
Wajen baba zan yi.
Shine har da fesa turare? Ko dai an shirya man kanwa ne?
Ni dai baki haka daga baki na.
Ni dai bana so ka ɓoye min komai.
Ai ko ba komai dai ka tsaya mu gaisa tukuna ko?
Idan ka ya rufe ne?
Dan Allah ka ƙyale ni. Ka ƙyale ni dan Allah dan Annabi. Ko kana so ka haɗa ni faɗa da aminiyata ne?
Dama tun farko kafin gabatar da kaina na san cewa ba ƙaramin ƙalubale zan sha a gurinki da fama ba. Saboda haka shirye nake in fuskanci koma wani irin wulaƙanci ne a gurinki.
Ni kaɗai ce mace da za ka naci ka ce dole sai ka aure ni?
Wai da Allah da wa kake ta waya ne tun ɗazu a waje?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sabuwar shekara ta kankama da sabon al'amari a fanni na tsaro shiri mai gabatar da darasai.
Da Allah ka saurara min.
Asnanic Mobiton ke gabatar da Matar Mamman. Matar Mamman.
Kuma ƙawarki ce.
Na fi ka sanin haka.
Matar Mamman.
Wannan tambayar da kike min akwai zargi a cikinta.
Haba Mamman, wannan irin cin amana ne.
Fa'idar darasi ɗiban ilimi. Matar Mamman. Fitattun haɗaɗɗun kalamai na haɓakar birnin maso. Matar Mamman. An yi tsare-tsare masu dace. Matar Mamman.
An zo daidai gurin.
Mamman ba mutumin banza ba ne.
Kina tunanin zaki iya auren mutum kamar Mamman?
Ba za ki samu bacci mai daɗi ba, wannan wani irin rayuwa ne.
Ya za ki ɓata mijinki rai ta yadda har zai fusata ya fita haka?
San tatsuniyar gizo ba ta wuce ta koki.
Na lura cewa a sigar maganarki akwai zargi a ciki.
Asiya. Ina so ki aure mijina Mamman. Asiya.
Ki daina zargina akan kalamaina.
Ki taimaka ki aure mijina.
Haƙiƙa ma kin samu taɓin hankali.
Dan Allah ki taimaka ki aure mijina.
Allah ya tsari gatarina da saran shuka.
Ribar sasanci cikin auratayya, ribar haɗin arziki aure ya tabbata. Sabo da faruwa cikin rayuwa, labari mai sanya yawan jinjina abubuwan da suka faru cikinsa.
Dan Allah ki cece ni, ki ceci mijina.
Me ya faru da ke da mijinki da haku ke neman ceto na?
To shikenan, watsa min gidan.
Dan Allah a yi haƙuri kada zumuncin mu ya lalace.
Shikenan, na amince. Na miƙa miki amanata a hannunki da kuma mahallicina.
Allah ya ba mu iko.
Labari Nazifi Asnani, tsara labarin Nasiru S. Gwangwazo, Matar Mamman, shirya Usman Ma'azu, ɗaukar nauyi Sani Mai Iyali, ba da umarni na shirin Aminu Saira.
Bayan barki ki ci amarcin ki har sai kin gaji, sai mu fara raba kwana.
Ƙirƙirarren labari wanda ya zo da kora da kafa.
A kin cika alkawari uwar gida. Soyayya ce, soyayya ce wannan gunka mai gida. Soyayya ce. Matar Mamman ke ce na fara yi wa baiti. Matar Mamman ki zama haske kike har da walƙiya. Soyayya ce.
Matar Mamman.
For the first time in many years, Kannywood legends are back together with effort from the Kannywood Peace Ambassador, Ashek Isa Alolo. The Kannywood King, Ali Nuhu, the prestigious Sani Danja, the villainous Shaibu Lawal, and the flexible Aminu Sharif Momo. All around the controversial Halima Atete in Daga Taimako.
Ka wadatar da ni da komai. Rayuwa da kai kuma kamar wace duniya ce sabuwa.
Burina in zama direban ki, wato na jin daɗin ki. Burina in zama jigon ki. Burina in zama nishaɗin ki. Domin hakan zai kore min duk wata damuwa.
It's yet another grand presentation from Friends Studio. Daga Taimako.
Daga taimako shi kenan abin ne ma zama tashin hankali. Mace dama ɗaya guda tana auren maza biyu ne?
To ya kamata ki san cewa ni ba zan yadda ni sakaci miji ke zama ba. Ba zan yadda ba.
Me kake nufi to?
Me kake nufi? Zan ɗau matakin da ya dace.
Opportunity ne nake ta nema kuma na samu. Na samu dama guda biyu a lokaci ɗaya. Kuma tabbas ba zan bari wannan damar ta suɓuce min ba.
Bari in bar miki wuƙan.
Tare da ita.
Daga Taimako. On a wrong day, at the wrong place, she made a wrong move and left behind a wrong thing in a wrong possession, and now everything is wrong. Daga Taimako. What goes wrong? What's the result of doing wrong? Who is wrong and who is wrongly accused? To find out, don't hesitate to watch Daga Taimako.
Taimako nake so ka yi min.
Ya kuke nema ku raba min hankali gida biyu?
Abubuwa da dama na faruwa a lokacin da baka yi tsammanin su ba, a kuma yanayin da baka yi zato ba. Kar ka damu, za mu tatse shi matuƙa, kuma za mu binciki duk wani al'amari da ya dangance shi domin gano sahihin ya aka yi wannan abubuwa suka faru.
Daga Taimako. From the golden ink of Jamilu Nafsin, the writer of Daga Murna. Producer Halima Atete, the queen of Kannywood. Produced by the successful producer Lawal D. Funtua.
Na san wanda ya kisa. Shi ne baka taɓa gaya ba wallahi. Shi ne wallahi. Wallahi baka gaya ba. Akwai dalilai. Akwai dalilai ne saboda. Akwai dalilai ne da ka gaya. Shi ne ke mai gurbin wallahi idan ya.
Daga Taimako.
Saboda na banzata da kaina zuwa gare ka. Kana gani na a lokacin da kake so, shi ne zaka wulaƙanta ni? Har hannunka zai sauka a jikina?
Za ki yi wani abu ne? Ko za ki iya ɗaukar mataki?
Ba laifin ka ba ne. Laifina da na baka dama, na baka rayuwata, na baka lokacina, na baka kaina.
Kika banzantar da kanki. Idan kika dama za ki iya fita. Kina fita yanzu wata ce a
Wallahi baka isa ba. Kayi mota da kake tsammanin zan iya rabuwa da kai. Sannan kayi mota da kake tsammanin zan bar ka ci amanata. Sannan kayi mota da kake tsammanin zan bari ka cuce ni.
Daga Taimako, directed by the Kannywood Peace Ambassador, Ashek Isa Alolo.
Wallahi, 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 wallahi ba zan yadda ba. Wallahi, yanzu ka kaje wata kana.
Wallahi, wallahi bai yi ba. Ka gani daga taimako sai wa yana neman zama tashin hankali.
Daga Taimako. Daga Taimako. Daga Taimako.
الله أكبر، الله أكبر.
The Kingdom of Agadez. My grass is so green to notice yours is greener, and the opinion of others is immaterial. If you believe God Almighty is all-knowing, creator of all, and his authority is kun fayakun, be and it is. Two Effect Empire presents Dan Sarkin Agadas.
Na san ba ni da kyawun dubawa, ba ni da nasabar burgewa, ba ni da inganci. Na san ban dace da rayuwarka ba, da zuriyarka ba, da mutuncinka ba.
Amincewarsu ba amincewa ta bace, ha kuma rashin amincewarsu ba rashin amincewa ta bace, yardarsu ba yarda ta bace, haka kuma hukuncinsu ba hukuncin Allah ba ne.
Ta ya za a yi a ce in zo maka da soyayya har cikin gida, ka tsallake ka fita waje ka je wurin wanda hijabin aure yake kanta ka neme ta?
Ya rabu da ita ne sanadiyar kama ta da yi da namiji kuma da aurenta.
Dan Sarkin Agadas. When you allow callousness to overshadow your best reasoning, you are doomed. When you backbite and backstab the people who trust you and believe in you, you are doomed. When you lie to get to the top, you are doomed. When you think you can play God, you are doomed. Dan Sarkin Agadas, an arena of deadly clashes of emotions. Dan Sarkin Agadas, a battle of love and materialism, a clash of beauty and sophistication.
So ke ce nake so, nake muradi. So na da girma, amma so da wahala, so wahala, sannan so na da girma.
Soyayya na wahala, soyayya akan kana sha wuya.
Ɗan Sarkin Agadas.
Kaɗan ma ya gani idan Lamin zai sake rayuwa sau 1000, ya kuma bijire mun sau 1000, ya faɗa irin waɗannan haɗarurruka, na tabbatar
Kai! Farin ciki. Wallahi da kin san ciwon naƙuda, da baki raba ɗa da mahaifinsa ba. Akan naƙudan yaron nan sai da na kusan mutuwa. Idan ita watsatsiya ce, kai watsatse ne? Idan ita ba ta jin tsoron Allah, kai ma ba ka jin tsoron Allah?
Na gina so da mai nasaba a ƙudirin da na yi, abin da zuciya ta yaba ya sani binki na yi gabas.
Na gina so da mai nasaba a kudirin da na yi, yau saka zuciya ya taɓa na bi kaɗa ga Sarkin Agadas.
Hali ake yabo, na yi ɗamara jira na taddaki. Ina zaton rabo na yi bara ki bani mallaki. A zuci na taɓo na yi ta kira na gani da fidaki. Abinda na yi zato kar ki raba ki sanya zuciya ta na jiras.
Ɗan Sarkin Agadas.
Wata san ka take, wata san wasa take maka, wata tsantsar so take maka, wata kuma abin hannunka take so.
Ashe baki san so ba. Da kin san so, da baki bijiro da zancen matsayi ba. Wai gaya miki so na je shawara? Kin jahilci so. Na samu so, na yadda da sanda na samu. Idan duk duniya sun kasa kallon haka, na ga haka, kuma na yadda da haka.
So ya rinjaye iyayenka, umarnin iyayenka, to za ka haƙura da so ko ka haƙura da kyakkyawan nasaba? Za ka haƙura da so ko ka haƙura da masarauta? Za ka haƙura da so ko ka haƙura da mu?
Ba zan iya haƙura da so ba. Ba zan iya haƙura da so ba. Amma zan iya haƙura da koma menene. Na haƙura. Ɗan Sarkin Agadas, a clash between poor, the mighty and the rich.
Fatima ko Zara.
Alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Fatima, ya lafiya?
Eh, akwai wasu 'yan maganganu ne da nake so mu yi da Zara.
Auto.
Yawa.
Kin ga ko yanzu nan da muna tare da ita nan muna ta kulle kullen nan, sai ta ce wai bari ta shiga ɗaki. Kila ma ko saurayin ne ya kira ta suke taɗi.
To bari in shiga in same ta.
To, sai kin fito.
Anti Zara kamar tana cikin matsala. Kullum idan ta zo ba haka muka saba yi da ita ba. Mukan yi wasa da dariya, amma yau ta zo ko magana ba ta mun ba.
To, ba dai ta zo ba, ko ma menene za mu ji tunda dai yanzu ta Zara'un na ciki.
Sannan to. Yau ina zuwa, zan kira ka, kaji? Idan ma mafarki nake yi, to mafarki na ya masifar tayar min da hankali. Idan kuma da gaske ne, to ina tunanin ba kya hankalin ki, Zara.
Bari zan kira ka anjima, please, I'm sorry.
Da gaske ne shirye-shiryen aurenki ake yi? Aurenki saura sati 3? Yaushe kika haɗu da mijin? Har kuka yi maganar aure, har aka je tambaya? Ban sani ba.
Ki haƙuri, Fatima. Wallahi na yi haka ne saboda soyayyar da ke tsakanina da ke.
Ba ki da wani hujja wallahi. Ni tunanina ko tuntuɓe kika yi, za ki kira ni ki faɗa min. Ko murmushi wani ya miki akan titi, za ki kira ni ki ban labari. Sai gashi wai kin haɗu da miji. Har kun yi maganan aure, har ya je gidanku, har ya yi tambaya, har an sa rana. Duk ban sani ba.
Babban abin da ya fi damuna shine rabuwarku da Nura. Bayan kun rabu da Nura, da kwana ɗaya na haɗu da Ahmad. Cikin kwana 2 rak ya turo mutanensa gidanmu. Kullum idan na zauna ba ni da wani aiki sai kuka. Ina tunanin rabin jikina ta rabu da nata saurayin. Kuma gashi na samu. Wallahi Fatima, na fi son a riga aurenki kafin a yi nawa. Da ba don na shaku da Ahmad ba, wallahi da na dakatar da shi har sai kin samu wani saurayi ko kuma idan kuka daidaita da Nura. Na kasa zuwa miki da magana ne saboda kina cikin jimamin rashin Nura. Ta ya za na zo miki da albishir ɗin samun mijin aure bayan na san ke kina kukan rashi?
Wannan ba hujja ba ce, amma ke ba kya tunanin wannan albishir ɗin zai iya yaye min baƙin cikin da ke raina? Zai iya cire ni a baƙin cikin da Nura ya saka ni?
Ki haƙuri, Fatima. Don Allah ki haƙuri.
Gaskiya kar ki sake min haka. Kar ki ƙara yi min haka. Ya kamata a ce duk abin da kike ciki ina sane.
Na ji, ki haƙuri. To me na haɗa rai mana, ki haƙuri na ce ko?
Har yanzu ban gan shi ba baba, har yanzu ban gan shi ba. Duk ayyukan da ake kawo min a nan har yanzu ban ga wani mai kama da shi ba. Ka ce man ya kusa zuwa, ka ce man ya kusa, har yanzu ban gan shi ba baba.
Ki kwantar da hankalin iyata, sauran iris nan ba da jimawa ba za ki gan shi.
Na gaji da zaman nan baba, shi nake jira.
Ki daure ki haƙuri.
Kefa, me ke tafe da ke?
Ranke daɗe, baba ne ya turo ni, mijina ne ke son ya ƙara aure. Ni kuma na fi son ko a makabarta kai makwabtaka da kabarin wata mace.
To, yaushe za a nuna min shi?
Ai baya nan, ya yi tafiya. Ya tafi umra.
Kuma ba zai dawo ba sai dab da auren. Amma ya ce min idan auren ya rage kwana 3 zai dawo.
Kai, wannan angon namu da ya kamata ki haɗa ni da shi a waya saboda in faɗa mishi in aka yi auren nan a jaka zai riƙa tafiya da ke, ba zai riƙa zuwa yayi nan yayi can ya baki ke kaɗai ba.
Kar ki damu, zan haɗa ku. Amma sai gobe idan na dawo. Saboda yanzu da safe na san yana can yana bacci. Baya tashiwa sai tsakiyar rana saboda kwana yake yana ɗawafi.
Ki ce dai malami ne.
A'a, yana dai son addini.
Wai kada ki ce ma har yanzu hankalinki a tashe yake.
Hankalina a kwance yake mana. A'a, shirye nake tana tanadi duk wani wahala in har zan mallake ka.
Kina so ki ce min yanzu idan asirin mu ya toni cewa muna da dangantaka da ke, babu wani abu da zaki ji?
Zan ji wani abu mana. Amma ai babban mafi munin abin da zai same ni a duniya shine rabuwa da kai. Nura, na fi kowa son ka. Kuma a gurina ne zaka samu irin son da kake son a maka, kuma da irin kulawar da kake so.
Ni abin da ya fi bani mamaki shine har yanzu Fatima bata gane cewa akwai dangantaka tsakanina da ke ba. Kuma gashi yau rana ita yau ne za a ɗaura auren nan.
Ai har yanzu bata san ka dawo ba. Ce mata na yi ka yi tafiya kana umra. Amma babban tashin hankalin shine ranar ɗaurin auren. Ina so ka sa a ranka za a yi wannan bikin ne cikin tashin hankali da rashin natsuwa. Munafukai da yawa, musamman ma mata, za su mana munanan addu'a.
Ko me za su ce su ce, ni dai burina a rayuwa kawai in mallake ki. That's all. Allah ya nuna mana. Wannan boye-boyen duk mu daina shi.
Ikilima, me yake kallo haka?
Abin mamaki.
Mamaki me?
Mu tafi mu matsa daga wajen nan.
Ba ni kana suna ba?
Confirm.
Amma wannan labarin fa ya bani mamaki. To ita yanzu me take a wurinsa a nan wurin?
Sai Allah.
To ko tana ƙoƙarin sasantawa ne a sulhu a tsakaninsu ne?
Na samu abin da nake zargi. Kuma idan na tabbatar da gaskiya ne, wallahi sai na fasa.
Ke Ikilima, ba ruwanki, kar ki shiga abin da bai shafe ki ba.
Wannan abun ne zaka ce bai shafe ni ba? Wataƙila baka san abin da yake tsakanina da su ba. Dukkaninsu ƙawayena ne, tare muka yi karatu a jami'a. Daga nan sai gidan su Fatima. Ina shiga zan saki kwan a ɗakinta. Kuma wallahi idan na tabbatar da abin da nake zargi gaskiya ne, dukanmu sai mun taru mun tsine wa Zara.
Ban fahimci me kike nufi da nuna min wannan bidiyon ba, Ikilima.
Ke za ki bani amsa. Ni ma na shiga ruɗani. Saboda abin da na sani, Nura shine saurayin da zaki aura a da. Sannan kuma na gan su tare da Zara har na ɗauki fotonsu. Kuma auren Zara ranar Asabar mai zuwa shine abin da na sani.
Ba haka ba ne. Babu yadda za a yi hakan ta taɓa yiwuwa.
Kin san mijin Zara ne?
Ban san shi ba. Ban taɓa ganin shi ba. Ta ce min baya ƙasar nan, kuma ba zai dawo ba sai ana gobe ko jibi ɗaurin aurensu. Tashi. Tashi ki fita, Ikilima, don Allah. Tashi ki fita. Wannan labarin da kika zo min da shi, ko ƙarya ne ko gaskiya ne, babu abin da zai ja min sai baƙin ciki. Idan ƙarya ne, to kin cuci amintakana da ke tsakanina da Zara. Idan kuma gaskiya ne, ke ce mutum na farko da ta fara kawo min labarin da zai iya zama ajalina. Fita kawai.
To bari in gaya miki.
Ni kuma da ni ne ke, wallahi fansa zan ɗauka. Dan babu macen da ta isa ta min irin abin da aka yi maki. Ko uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya ba zan ƙyale ta ba. Babu ƙarya a abin da na faɗa maki. Sannan wannan maganar da kika ji, ki nemi gaskiyar abin za ki gani.
Hello? Nura, ni ce. Yanzu rashin mutuncin da za ku min kenan. A tsaya akan rabuwa da ni da kai mana. Yanzu ka rasa wacce za ka aura?
Fatima. Babu yadda muka iya. Kin san an ce matar mutum kabarinsa. Mutum bai sai ya gujewa abin da Allah ya zaba masa ba. Ba mu muka haɗa kanmu ba. Allah ne ya haɗa mu kuma shi ya raba mu. Don haka, hello?
Maganar ki gaskiya. Nura ya yaudare ni. Zahra ta munafurce ni. Kilima, ki riƙe ni. Ji nake duniyar nan na juya min. Riƙe ni, Kilima.
Ko asibiti zauna, bara na je na kira mama. Mu je asibiti.
A'a. A'a. Ba na so ki gaya mata yanzu nan, sai na je gidan su Zara. Ba yanzu za a gaya mata ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanayin da na gani a tattare da ke ya tabbatar min da abin da nake zargi gaskiya ne. Na gode wa Allah da ya sa yanzu kika aikata min wannan mummunan abin, ba sai na auri Nura ba. Saboda na san ko na aure shi zaki iya aikata min haka tun da kika aikata haka yanzu. Laifin me na miki, Zara? Me na miki kika aikata min wannan abin? Ina tambayan ki, ki amsa min. Laifin me na miki kika aikata min wannan abu?
Saboda ina son sa. San da nake masa ya ninke san da kike mishi sau 10. Kuma na ga mun fi dacewa da shi.
Kaico. Na yi baƙin cikin rashin sanin wace irin mutum ce ke. Na riƙe ki da gaskiya. Na riƙe ki da amana. Na riƙe ki tamkar 'yar uwata. Ba na son ganin ɓacin ranki. Ba na son ganin abin da zai ɓata miki rai. Amma Zara, ki rasa wa za ki aura sai Nura. Saboda rashin imani da rashin hankali, Nura?
Ya na iya? Haka Allah ya nufa.
Ƙarya kike yi. Allah bai ci kai wa mutum mugunta da munafurci da zalunci ba. Balle ke da kike kiran kanki 'yar uwata. Rabin jiki fa kike kira na. Ko kin manta ne? Rabin jiki, Zara. Allah ya isa tsakanina da ke. Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba.
Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ke faruwa? Me ya shiga tsakaninku? Gaya mini.
Baga ta ki tambaye ta, ta faɗa miki.
Zara'u, me ke faruwa? Me ya haɗa ku?
Umma, ga ta nan a gaban ki, ki tambaye ta ta gaya miki abin da ke faruwa.
Kamar ya tambaye ta? Ina tambayan ki kina tambaya, kina ce min wai in tambaye ta.
Umma, saurayinta ne ta ƙwace. Saurayin da za ta aura, Nura.
Subhanallahi wa iyazu billahi. Zara, Fatima, kar ki ce min dai maganar nan da yake gaya min gaskiya ne.
Eh, gaskiya ne.
Ƙara yin wata maganan banza a nan. Ki ce min wai duk ki rasa wanda zaki aura sai wanda Zara Fatima take so shine zaki ce wa zaki aure shi. To wallahi tallahi wannan auren ba za a yi shi ba. An kuma fasa.
Haba Zara. Tun muna yara muke tare da ke. Amma ki rasa wa za ki wa aka sai ni?
Wallahi tallahi ina tabbatar miki ba za a yi wannan auren ba. Na gaya miki kenan. Ya haƙuri Fatu. Zauna abinki, zauna, zauna, zauna. Ki kwantar da hankalinki, yi shiru abinki. Kwantar da hankalinki da izinin Allah. Sai kin aure shi, ki haƙuri. Ai kawai Alhaji, a je a gaya mutane cewa an fasa wannan auren, ya nemi wata mana banda Zara.
Wani ɗaura auren? Babu. Babu wanda zai hana haɓa kamar a wasan kwaikwayo. Mutumin nan ya zo su nemi auren nan in masa alkawari kuma yau a ce an fasa? In kika ga an fasa ɗaura auren nan, to shi ya zo da kansa ya ce an fasa.
Alhaji, saurayin Fatima ne fa.
To ina ruwana saurayin Fatima ne? Mutanen nan sun zo sun nemi alfarmar 'yata. Na ba su aurenta. Na gayyaci mutane. An sa ranar auren nan. Yanzu kawai ki zo min da wata magana na a fasa aure? Ba zai yiwu ba. Su tafi can su karata. In yana so ya haɗa su biyu duka.
Wallahi tallahi Alhaji, ko dan bakin mutane ba.
Ke, duk abin da mutane za su faɗi su faɗi. Amma aure ba fashi. Kin ji wannan? Da kyau.
Wannan satin ne za a yi auren Nura Fatima. Wallahi idan ni ne ke ba zan bari ta mallaki Nura ba, sai dai ita ma baƙin ciki ya kashe ta.
To me kike so in yi? Babu abin da na iya. Kina ji mahaifinta ya ce in auren nan bai yi ba sai dai bayan ransa. Me zan yi?
Da za ki amince, tunda ita ma ta kauce ma hanya. Ke ma sai ki kauce hanyar sau ɗaya. Gwamma ke ramuwar gayya zaki don cutar da ke aka yi.
To me zan yi? Me ba abin da zan iya yi.
Sai ki zauna ki zuba masu ido. Shi yasa ake son yin abota da irinmu, waɗanda ba sa barin ko ta kwana. Da za ki amince da kin tashi mun tafi wani waje. Idan muka je wajen, na rantse miki da Allah aure tsakanin Zara da Nura ba zai yiwu ba har abada.
Wani waje kenan?
Wajen baba.
Wani baba?
Sunansa kenan. Amma idan kina so in maki gwari-gwari wajen boka za mu je. Idan muka je wajen, sha yanzu magani yanzu. Ranki ya daɗe.
Ba ke ce kike da matsala ba, ki bar ta ta yi bayani.
Dama wata ce.
Baba ya faɗa min komai, me kike so a yi masu?
Kada a bari su yi aure, a raba su. Amma bayan wannan bana so a taɓa ɗaya daga cikinsu.
Shi ne wannan?
Lallai su ne.
Eh, su ne.
Baba! Baba! Baba!
Nijira, wannan wani irin kira ne haka?
Gashi na a kusa da ni, na gan shi.
Shikenan magana ta ƙare. Ki kira shi ya zo gobe, sai mu tare jama'a ɗaura maku aure. Ha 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 ha!
Na jima ina jiran ka mijina, sai yau na ganka. Kun zo min da abun na daɗe ina jira. Wannan saurayin shine mijina. Na jima ina ganin shi a mafarkina, kuma tun daga lokacin nake begensa. Mahaifina kullum cikin aiki yake ta yadda sanadi zai kawo shi wajena. Ba zan karɓi komai daga wurinku ba. Na sallame ki da ke da Zara. Ba wadda za ta aure shi, ni ce matarsa. Kuma daren nan zai zo wajena. Na yi muku aikinku, ni ma na samu abin da nake so. Kai!
Zaharat.
Ƙyale ta ka zo wajena.
Ka bi duk hanyar da zuciyarka take nuna maka. Zo gare ni mijina.
Ina zuwa.
Ina zuwa kuma?
Ga nan zuwa.
Ku, na sallame ku. Ku fita. Ku fita!
Ku ta ku mana ana muku magana kuna na.
Ina ne nan? Kuma wace ce ke?
Sunana Nijira, ɗan ɗaya daga cikin manyan bokaye na duniya. Mahaifina da ni kaina muna da aljanu masu tarin yawa waɗanda suke yi mana bauta.
To me haɗina da ke? Kuma me sila zuwa ta nan wurin?
Soyayya.
Soyayya? Wace irin soyayya?
Sama da shekara 5 a duk lokacin da na kwanta sai na ga wani mutum mai irin siffofinka a mafarkina. Tun ban damu ba har na fara kwaɗaituwa a mafarkin. A hankali har na kamu da sonka. Da na ba wa mahaifina labari sai min alkawari akan in dai har akwai mai irin siffofinka a duniya to zan gan shi kuma zan mallake shi. Yau ga kana a gabana a cikin aikina aka kawo min har gida.
Kin yi a banza dan ba zan taɓa son ki ba har abada.
Haba mijina, ai cusa soyayya a zuciya ba wani abu ba ne mai wuya a gare ni. Na sha haɗa soyayya a nan wurin ta fi dubu. Nura, zuciyarka a hannuna take. Zan iya buɗe ta a duk lokacin da nake so in shiga.
Ƙarya kike wallahi. Ba zan taɓa son ki ba har abada.
Daina kallo na.
Ba zan daina ba.
Na ce ka daina kallo na.
Na ce ba zan daina ba.
Me yasa?
Saboda babu wadda nake so duk duniya sai ke.
Hajiya, har yanzu ba a gan shi ba. Duk garin nan ba inda ba a bincika ba. Ba labari.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wani ma abin damuwa, duka wayoyinsa a kashe suke. Kuma yarinyar da zai aura tana asibiti a kwance saboda yadda ta ɗumauta da jin labarin yadda ya fita. Yanzu a firgice take, ba ta hayyacinta.
To ni dai ka taimake ni, ni ban da wani, shi kenan gare ni. Ɗa kenan ƙwaya ɗaya kamar rai. In kai ba za ka je neman shi ba, ni zan je. Ka taimake ni.
Hello? Hello DPO. Yes. Eh, wallahi har yanzu ba labari DPO. Ba wani labari, duk kafafen yada labaran nan ba inda ba mu tura cigiyarsa ba. Babu gaba ɗaya, ba wani labari. Okay sir. Okay sir. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Okay sir.
Ya ce Alhaji?
Ya ce suna nan suna ta go round, suna ta bincike. A yi haƙuri.
Kai za ka iya samun wani, ni yanzu fa na riga na gama.
Wacce ta shaida mana al'amarin ta ce a daren jiya da abin ya faru suna tare da Nura. Sun yi sallama zai tafi gida. Sai kawai ta ji yana cewa yana zuwa, yana zuwa. A taƙaice dai, kamar yadda Zara ta faɗa, sai ta ga Nura kamar walƙiya ya fita da gudu. Kafin kiftawa da bismillah sai ya ɓace. Ana roƙon duk wanda Allah ya sa ya ga Nura ko mai kama da shi ya taimaka ya sanarwa jami'an tsaro.
Kashe TV. Kukan me kike yi? Ni a gani na bai kamata ki masa kuka ba. Babu laifi don kika nuna rashin jin daɗin ki. Amma kuka akan Nura da Zara ko kaɗan ni ban goyi baya ba. Sakamakon abin da suka miki ne Allah ya fara nuna musu.
Duk tsanani ko shan wuya ba za su sa a sadu da ba. Ba Fatima ba Zara ba, an yi karo da matsubbata tare da kuncin zuciya ga rashi na masoyiya. Zara da Fatima, Zara ko Fatima, Fatima ko Zara, Fatima ko Zara. Sanya wai zuci salama shine kika yi kyan girma. Fatima ko Zara, Fatima ko Zara. Fatima ce.
Ce Zara akan ya auri wata kafir ko addini ma ba ta sani ba. Na cuce ka, Nura. Na raba ka da addini da duk wani farin ciki na. Abin da na maka ya fi abin da ka yi min muni. Na raba ka da iyayenka. Na raba ka da addininka da jikinka.
Ke lafiya, ina zuwa?
Mama, ba zan jima ba zan dawo. Zan je na faɗa masa inda yake, na san inda yake.
Fatima!
Hajiya, abin ne na damuna.
Fatima.
Wace Fatima kuma? Wace ce wannan?
Ita ce yarinyar da Nura zai aura.
To, kuma shine na ganta haka wujiga wujiga. Lafiya?
Na san inda yake.
Me?
Kin sani?
Kin san inda Nura yake? Subhanallah. Kin san inda yake? Hajiya, kin ji. Fatima, ba mu ga ta zama ba. Tashi, za mu biya ta police station mu sanarwa 'yan sanda, sai mu je can. Abin da za a yi kenan.
A dawo lafiya.
Wani ba zan iya gane wani ba. Sai dai ya ɗauke ki jama'a a guri.
Ba matsala. Sai daga nan ma sai mu je mu samu Malam Ibrahim. Kin san shi Malam Ibrahim hatta aljanu tsoronsa suke ji. Sai mu haɗa da shi mu tafi. Wannan ba wani abu bane.
An jima kaɗan idan mutanen Turkiya da na Yemen da na Amerika suka iso, za a ɗaura auren ‘'yata Nijira da angon ta Nura.
Haka ne, baba.
Amarya ta ce za ta ɗauki angonta su je yawon shaƙatawa a ƙasashen duniya.
Haka ne, haka ne, haka ne. Haka ne, baba.
Ku juya, yau ba aiki, yau ranar ke, me da ku?
Zuwa muka yi ka ba mu ɗanmu mu tafi da shi.
Surukina ne, yanzu za a ɗaura aurensa da ‘'yata Nijira.
Yanzu kuwa, baba.
Kai ma ka san wannan auren ba zai taɓa yiwuwa ba.
Kai! Ba abin da zai hana wannan ɗaura auren.
Baba? Wa sun ga wannan mutumin duk sun watse, kada mu ma watse ya za mu yi.
Aljanunku
Ba za su amfana muku da komai ba, mu kuma aljanunku ba za su cuce mu da komai ba. Ni da kuka gani ba na tsayewa inuwa ɗaya da aljani. Duk aljanin da ya gani sai ya gudu. Duk aljanin da na tsaya da shi sai dai idan wannan aljanin salihi ne.
Yanzu ni kuke so?
Abin da nake so, ku ba mu ɗamin mu tafi da shi.
Kai Nura, tashi ka bi su.
Tashi mana.
Ke kuma an fasa auren.
Baba, ina son sa, ni ina son shi baba.
Daga yau na datse soyayya da ke tsakaninki da Nura. Ni dai malam, kar ka mun komai. Ga ɗan kunan ku tafi da shi.
Mun haƙura.
Ina gargaɗinka da ka ji tsoron Allah. Ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah la yulmi lizalimi hatta akhazahu fa in akhazahu lam yaftiltu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah subhanahu wata'ala ya ne wa azzalimi talala asirin da ya danke shi, in ya kama shi kuma ba zai sace masa ba. Ka ji tsoron Allah, ka sani Allah zai tashe ka gabansa, ga munanan aikin da ka aikata, ga kyawawan ayyukan da ka aikata. Kuma ina ja ma kunne da cewa gidan lahira gida ne guda biyu kawai, ko dai aljanna ko dai wuta. Baka da taurin kai ko jarumta da za ka iya jurewa azabar Ubangiji. Na baka dama kanka hisabi.
Mu kaji baba. Ya baka dama kawai kanka hisabi. A wannan riga na ka ban Fatima kai ka ana ta baba. Kenan baba. Baka dama kawai kanka hisabi baba.
Ka yi haƙuri Nura. Ka yafe mu. Na san ban kyauta maka ba. Amma ba laifina ba ne. Kilima ce ta ja ni.
Na ga ta damu ne kullum cikin kuka. Ni kuma na yi baƙin ciki da irin yadda aka zalunce ta.
Kai Nura, ashe ƙarya ka zo kai mana? Ka ce ita ta juya maka baya? Alhali kuma ba haka ba ne? Ka sa muka je muka tambayo? Kuma bayan yarinyar da muka je muka tambayo din ashe ƙawaye ne da ita Fatima kud da kud.
To.
Gaskiya Nura baka kyauta ba.
Maganar gaskiya Nura, ka saka Fatima a cikin mummunan bakin ciki. Kuma wannan damuwa ta shige ta ne saboda tana masifar sanka. A dalilin wannan damuwa sai da Fatima ta so ta yi shirka. Amma ta kauce hanyar ne ba don tana so ba. Yanzu gane suka sata a hanyar da ba za ta balle ba. Amma da ike ba halinta ba ne, sai ta shigo cikin nadama bayan ta aikata irin abin da ta aikata, sannan kuma ta shiga damuwa akan ta jefa masoyinta a cikin wani mummunan hali. Nura, na tabbatar maka da cewa Fatima tana masifar sanka, kuma sannan ta nuna ita ba muguwa ba ce. Inda ba ta yi maka wannan masifar soyayyar, da sai ta barka ka zauna a cikin wancan halin da kake a cikinsa. Amma da yake tana son ka, ba ta yi hakan ba. Sai ta zo ta fallasa kanta, tana kuka, tana neman hanyar da za a bi a je a ceto ka, ko da ku ita za a ɗaure ta. Fatima ta zaɓi ka bar wahalar da kake ciki ka dawo cikin gidanka, ko da ku ba za ka aure ta ba, aminiyarta za ka aura. Ta amince ta siyar da soyayyarta Da jin daɗinta domin farin cikinka. To, ni a ganina duk mutumin da ya zaɓi farin cikinka a kan nasa, to wannan shine masoyi na haƙiƙa. Hajiya, baba inda Fatima ta burge ni sai inda ta kula da amincin aminiyarta. Ko so ɗaya bata ci amanarta ba, sai da ita aminiyarta ta ce ta ci amanarta, ta butulce mata. Fatima ta shiga mummunan hali dangane da yaudarar da aminiyarta ta yi mata. Sannan Fatima amintacciya ce. Malam Nura, yanzu Fatima tana roƙonka gafara irin abin da ta rasa a sanda kai ka yaudare ta. Nura, wallahi tallahi Fatima tana masifar sanka, kuma za ta riƙe amanarka, ba za ta ci amanarka ba, ba za ta cuce ka ba. Amma ina jiye maka tsoron yadda za ku kasance da waccan, tun ba ma a ce an yi mata irin abin da ta yi wa ita aminiyarta ba. To, ga hannun hagu ga hannun dama, ya rage maka sai zaɓi na gare ka.
Fatima, ki yarda da ni. Wallahi ban san haka kike so na ba. Kuma duk abin da malam ya faɗa na ji ya shiga kunne na. Da haka ki yafe min, ki dawo mu zauna. Malam, idan dai har Fatima ta yafe min kuma ta amince da wannan magana, ina so kar a bar nan gurin a sa ranar auren mu. Don ba na so a ja lokaci Fatima ba ta zama matata ba.
Fatima, ki taimaka ki dawo garin Nura. Ki taimaka da Allah. Ki yi haƙuri.
Nura, ko da baka aure ta ba, wallahi ba za ka aure Zahara ba. Ka ji na gaya ma.
Mun gode maka.
Zan miki dukan tsiya sannan fitar da ke daga cikin gidan nan. Wallahi yau ba wanda isa ya hana damo ka kaiwa ga harawa.
Ba za fita daga cikin gidan nan ba sai na tara maka jama'a anguwar nan gabaki ɗaya sun san halin da kake ciki. Sa'an nan na biya gidan rediyo na je na faɗa kowa ya sani, daga nan na wuce kotu na je na kai karan ka.
Tsohuwar budurwa ta ce wacce ban aure ta ba.
Ke karamin mara kunya ce. Kina da falo a gurin shi ya karo miki kishiya?
When the same target to benefit from and it turns against you.
Surukata ta ƙwace min ɗa, ko dai sake ta ko kuma in tsine masa.
Ke dalla rufe min baki.
Saki na rashin mutunci ke ji ne ko
Me kake da shi? Gida ko mota ko shago a kasuwa?
Auren ki rashin sa'a ce.
Sai yanzu ma ka gane haka? Butulu?
When irrational minds set out for the same goal.
Wallahi hajiya, auren Ahmad ba daga Allah ba ne. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata, sai dai in ke ce daga shedan. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
Uwar gidana.
Uwar gida kuma?
Kuma amarya ta, ki bari mana in karasa zance, ki an fara zance ba karasa kuma sai ki shigo.
Ni za ka cuta? Ni za ka yaudara? Wato yau aka ɗaura aurenka ko? Kana sauri za ka tafi wajen dina. Waye wannan? Macuci, azzalumi kawai. Na ɗauki kuɗi na na baka domin mu kasuwanci, shi ne ka je kai aure da shi.
Duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwar ki wallahi.
Mu zuba na ce.
To shikenan, na kashe ni.
Kar ka ɗaura min haki, ka sa a dinga yi da ni a Freedom ranar bikin ka na kashe ka.
Mia Enterprises returns with a spousal saga. Mu Zuba Mu Gani. Worrisome, curiosity, jealousy, madness, meanness, anger, resentment. Mu Zuba Mu Gani.
Daga farko suna na Sakina. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba. Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Wani namiji ne zai ma matarsa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni ya aro wancan banza? Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Mu Zuba Mu Gani. The house is on fire. All of them are ready to die and none of them is willing to give up the struggle.
Ba kuri ne da ni ba, yanzu da zan saki da dama.
Watch and witness how this terrific drama unfolds in this must-watch spousal saga. Mu Zuba Mu Gani.
Zo mu tafi. A'a, wallahi ba zai yi ba.
Mu Zuba Mu Gani.
Kamar yadda na hargitsa miki taron biki, haka zan hargitsa gidan nan.
Mu Zuba Mu Gani. Executive Producer Ansari Abdul Qadir. Co-producer Ustaz Nasru H. Duna. Story and screenplay Ibrahim Birniwa. Assistant Director Amin S. Bono. Mu Zuba Mu Gani. Produced by the gentle giant producer Abubakar Bashir Maishadda. And directed by the perfectionist Kamal S. Alkali.
Ina so na faɗa miki abin da baki sani ba. Wannan macucin azzalumin da kuɗi na ya aure ki. Kuɗi na ya karɓa naira miliyan 2, ya ce min za mu yi business, tun da ko ya aure ki wani ya aurewa. Har sai lokacin da ka biya ni kuɗi na kafin za ta dawo matar.
Kake daga maganar wani mata kake faɗa.
Mutane za su gane cewa kai azzalumi ne. Sa'annan ko da mutum 10 ne suka tsine maka na ci riba.
Dan Allah ki haƙuri.
To ba na amaryata.
Eh haka wannan wata irin masifa ce.
Ni ba matarka bace har sai ka nemi kuɗin ka bar sannan zan zama matarka.
Zan kwai zan kwai zaki ɗauka maki bikin sheki.
Har da kaka rashin zuciya, kai daga kasa zuwa ka je ka nema kuɗinka ka auro ni, sai da kuɗin mace zaka auro ni.
Ikon Allah.
Mu Zuba Mu Gani. Hitting your screen soonest. Gudu a Duhu.
Ke ina za ki yanzu?
Gurin 'yan wasan Hausa za ki?
Ai ya zama dole mu neme su duk inda suke.
Na zama mata kamar uwa kamar uba, sannan kuma na yi wani ƙuduri a raina.
Ta yaya za ka yanke wannan irin babban hukunci?
Su ma 'yan wasan Hausan dai ba su da dai lissafi.
Gudu a Duhu.
Ku ɗauka na yafe muku ni dan na yi kuka. Wallahi ban yafe muku ba.
Ba laifi kika yi ba.
Su waye wa laifi? Da za su bi shi aikata mai haka.
Ni da suka zo suka yi min a nan ba don Allah ya sa ina da jarumta na kaddamar musu.
Ke kika kashe shi?
Kai ne, ni kuma?
Zo ka nuna musu yadda muka yi masa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To succeed in their mission, they must identify themselves with a man belonging to the underworld. Gudu a Duhu.
Ai na ka samu kuɗi.
Ni ɓarawo ne.
Barawo.
Wani ɓarawo ne zai zo wajen nan sata bayan ga kunan ku ne manyan ɓarayin?
A wannan wa shine bulayi bara a kubai ɗin da ake faɗa.
Gudu a Duhu. Special presentation from Kamfa Motion Pictures. Gudu a Duhu.
Sir, this is our breakdown budget.
Wai wace rana ne?
Juma'a.
Ba na taɓa littafi da biro.
Ana Juma'a?
Ah! Sai ka kure ni?
Gudu a Duhu. And now they are in terribly dangerous situation. Gudu a Duhu.
Sumi? Wace ce Sumi kuma?
Sumi. Gudu a Duhu. Wanted by the underworld don for so many reasons. Find out the reasons, what transpires, and the aftermath in this highly conflicting movie. Gudu a Duhu.
Akwai wata magana da nake son in gaya miki wadda take cikin zuciyata.
Kai da Allah, Allah, ba zo wannan magana ba tukunna.
Tabbas in ya zo wurin nan sai ya raina kansa, dan watakila ma hammarinsa zan iya yi.
Me yasa kika tsane shi haka?
Story and screenplay Yakubu Inuwa AIK. Official trailer Abdulaziz AZ. Co-producer A.Y. Martin Croft. Gudu a Duhu.
Yaya Habib ne bai rasu ba Adams.
Adams ya riga Habib rasuwa.
To me yasa ya kashe kansa? Har yanzu 'yan sanda sun kasa gano su waye suka aikata mishi wannan abu.
Executive Producer Kawu Muhammad.
Haka ni ma na gani.
Zancen kalar masoyi. Can na jiyo iska ke busowa, tashin zancen ki a hankali so zan yi sadaukarwa in zama naki.
Da ɗanɗano na zama mai sabawa, kar kai mamaki. Wannan jini rai na ke motsawa, daina batun naki.
Sai na kwantata maka. Bani da kowa a yanzu.
Akwai daɗi kasancewa tare da ki.
Sai na soya maka ranka. Ni ka yaushe zaka kai ni gidanku saboda su sani?
Ba na kai mata gidanmu.
Me yake faruwa ne haka?
Saboda Allah, kana cikin kanka kuwa?
Ki fitini kanki, ki damu kanki sai kin lalata aurenki.
Gobe da Labari.
Ina da mata, matan nan tawa kuwa auren soyayya muka da ita. Ta kasance ita yar gata ce. Gatan nan nata yasa kuma take fatali da duk wani abu da ya shafi hakina.
Ya haƙuri, ka ci Allah ya.
Dan Allah ki haƙuri, ba zan iya faɗa miki abin da ke damuna.
Gobe da Labari.
Zan baki naira miliyan 2.
Ba ni da wata mu'amala a tsakanina da kai. Ban gane me kake nufi ba.
Abin da ke ƙoƙarin yi tamkar ki ɗauki bindiga ne da harsashi kina nema ki harbe ni.
Na fahimci cewa baka san menene aikin jarida ba.
Fahimce ni kashe wannan.
Wannan labari da ka gani shine mafarki na kuma shine farin ciki na.
Gobe da Labari.
Sai na yi maka abin da ba za ka taɓa mantawa da ni.
Abused, insulted, and violated, she is treated with cruelty. But according to an adage, it is said that the best revenge is to be unlike the person who performed the injury. Sadiq Movietone presents Gobe da Labari.
Gobe da Labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya koka ana hiya, to wani zai koma gidan jiya. To ashe lambar mu ta yi kyau da ni da ke muna gidan jiya.
Gobe da Labari in ya ishe mai haƙuri sai ya more duniya. In wani ya samu ana iya, to wani sai ya koma gidan jiya.
Malam, akwai kayan shi a ɗakin ki, ina so ki ɗauko mu.
Babu. No, ina so na wanke mishi ne.
Au.
A'a, sai ki bari sai ranar girki.
Written by Abdulkarim Babalaji, produced by Sunusi Sajad, and directed by Sunusi Oscar 442.
Me yasa kai mun haka? Ka san da ai wannan ƙazanta ce ko?
Ki haƙuri, ki kwantar da hankalinki, ki